Duniyar ƙwallon ƙafa, ba kowace baiwa ce ke samun damar haskakawa cikin sauƙi ba. Wasu suna farawa ne daga ƙananan filaye, kuma suna fuskantar ƙalubale, zaman aro da rashin samun dama kafin daga bisani su zama taurarin duniya wanda kuma ake magana a kansu. Wannan shi ne labarin Morgan Rogers, matashin ɗan wasan Ingila wanda ya yi tafiya mai cike da ƙoƙari da jajircewa har ya zama mafi tsadar ɗan wasan Birtaniya a tarihin ƙwallon ƙafa. Morgan Elliot Rogers ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne ɗan ƙasar Ingila wanda ke taka leda a matsayin attacking midfielder, amma yana iya taka rawa a matsayin left winger da kuma right winger ko kuma ɗan wasan gaba na biyu. An san shi da ƙarfinsa da saurin gudu da kuma iya sarrafa ƙwallo da kuma harbi daga nesa. An haifi Morgan Rogers a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2002, kuma an haife shi ne a garin Halesowen da ke West Midlands na ƙasar Ingila. Tun yana ƙarami ya nuna ƙauna ta musamman ga ƙwallon ƙafa, kuma iyayensa suka ba shi cikakken goyon baya domin bunƙasa baiwarsa. Tafiyarsa ta fara ne a makarantar horas da matasa a West Bromwich Albion, inda ya shafe kusan shekara 9 yana koyon dabarun wasan ƙwallon ƙafa. A can ne ya fara jan hankalin masu sa ido saboda ƙarfinsa da saurin gudu da kuma iya wuce 'yan wasa cikin sauƙi. Bajintarsa ta sa a shekarar 2019 babban kulob ɗin Manchester City ya saye shi domin ya ci gaba da tasowa a makarantar matasan ƙungiyar. A City ya kasance cikin 'yan ƙungiyar da ta lashe gasar ƙalubale ta matasa, wato FA Youth Cup ta shekarar 2019 zuwa 2020, abin da ya ƙara tabbatar da cewar yana daga cikin fitattun matasan Ingila. Sai dai samun damar shiga babbar ƙungiyar Manchester City ba abu ne mai sauƙi ba. Saboda haka ƙungiyar ta fara ba shi aro domin ya taka rawa a gani. Ya fara zuwa Lincoln City, daga nan ya koma AFC Bournemouth, sannan daga baya ya koma Blackpool. Duk da cewa waɗannan zaman aron ba su ba shi damar shahara sosai ba, amma sun ba shi gogewar buga ƙwallo a manyan gasa tare da ƙara masa ƙarfin gwiwa. A shekarar 2003 Rogers ya yanke shawarar barin Manchester City domin neman damar taka leda akai-akai, kuma ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Middlesbrough inda ya fara nuna ainihin ƙwarewarsa. A kakar 2023 zuwa 2024 ya ci ƙwallaye bakwai, ya taimakawa Middlesbrough kaiwa wasan kusa da na ƙarshe na EFL Cup, sannan ya taka muhimmiyar rawa wajen fafutukar ƙungiyar a gasar Championship. Wannan kakar ce ta sake buɗe masa ƙofofin manyan ƙungiya daga Ingila. Bajintarsa ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta ɗauke shi a watan Fabrairun 2024 kan kuɗin farko da ya kai kusan fam miliyan 8. Da isarsa Villa Park, bai ɗauki lokaci mai tsawo ba wajen zama muhimmin ɗan wasan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Unai Emery. A kakar 2024 zuwa 2025, Rogers ya taka rawa mai girma inda ya ci ƙwallaye 14, ya bayar da assist 15 a dukkan gasa. Kuma daga cikin fitattun wasanninsa akwai hat-trick ɗin da ya ci a gasar UEFA Champions League da Celtic. Wannan kakar ta sa ya lashe kyautar Aston Villa Player of the Year da kuma PFA Young Player of the Year. A kakar 2025 zuwa 2026 ya ci gaba da haskawa kuma ya doka wasanni 55 tare da cin ƙwallaye 14, sannan ya bayar da assist 11. Ya taimaka wa Aston Villa lashe gasar UEFA Champions League inda ya ci ƙwallo a wasan ƙarshe, lamarin da ya taimaka wa ƙungiyar ta kawo ƙarshen shekaru 44 ba tare da ta lashe babban kofi a nahiyar Turai ba. A cikin shekara 2 kacal da ya shafe a Aston Villa, Morgan Rogers ya buga wasanni 125, ya jefa ƙwallaye 31, sannan ya bayar da assist 25. Wannan ya sa ya zama ɗan wasa daga cikin fitattun 'yan wasan Ingila a lokacin. Bajintarsa ta sa manyan kulob ɗin Turai suka fara fafatawa domin samun sa hannunsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na daga cikin masu zawarcinsa, amma daga ƙarshe Chelsea ce ta yi nasarar kammala ciniki da shi. A ranar 21 ga watan Yunin shekarar 2026, Chelsea ta sanar da ɗauko Morgan Rogers daga Aston Villa kan kuɗin da ya kai fam miliyan 117, wanda ya sa ya zama mafi tsadar ɗan wasan Birtaniya a tarihi, tare da rattaba hannu kan kwantiraginsa har zuwa ƙarshen shekarar 2033. Bayan sanya hannu, Morgan Rogers ya bayyana farin cikinsa da cewa, "Ina matuƙar farin ciki. A gare ni Chelsea ita ce babbar ƙungiya a London, kuma kulob ne da nake sha'awa tun ina ƙarami. Ina farin ciki da sabon aikin da ake ginawa a ƙarƙashin sabon koci, kuma ba zan iya jira in fara ba." A matakin tawagar ƙasa kuwa, Rogers ya fara bugawa Ingila wasa tun daga matasa na Under 15, Under 16, Under 17 da Under 18, Under 20 har zuwa Under 21 kafin ya fara bugawa babbar tawagar ƙasar a shekarar 2014. A gasar cin kofin duniya ta 2026, ya taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa Ingila ta ƙare a matsayi na uku, inda ya buga wasanni bakwai cikin takwas na ƙungiyar. A yau, Morgan Rogers ana kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Ingila na sabon zamani. Tafiyarsa daga ƙaramin yaro a Halesowen zuwa West Bromwich Albion da Manchester City da Middlesbrough da Aston Villa, sannan zuwa Chelsea, ta nuna cewa jajircewa, haƙuri, aiki tuƙuru na iya sauya rayuwar ɗan wasa gaba ɗaya. Daga filayen ƙuruciya na West Midlands zuwa zama mafi tsadar ɗan wasan Birtaniya a tarihi. Wannan shi ne labarin Morgan Rogers, tauraron da ya ci gaba da rubuta sabon tarihi a ƙwallon ƙafar Ingila.